إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillahi, bayan rana ita yau mun yi karatu mun kammala kan muzakkira da ke koyar da mu hukunce-hukuncen kiran sallah da kuma iqama, wanda na sa rai cewa Malam Umar Usama bayan dawowansu zai ci gaba da karatunsa da yake na littafin Annawaya, littafin da ke koyar da mu tsarkake niyya a cikin dukkan ibada da za mu yi. Alhamdulillah, malam ya dawo cikin ƙoshin lafiya, amma dai akwai ɗan ƙoƙari, akwai ɗan buƙatun a ɗan ƙara hutawa, domin tun da suka je kusan sati 3 nan, ko in ce sati 2 da wasu kwanaki, ba hutu suke ba. Ba kamar yadda ka sani ba ne kai, idan ka je umara, in ka gama umara shikenan sai ka je, sai ka ga dama ma koma abin nan. Su sun yi abin nan suka yi, seminar suka yi tare da sauran malamai na duniya, wanda in sun fita ina ga tun ƙarfe 7 na safe, to sai dai lokacin sallah suke fitowa da kuma lokacin cin abincin da ake ba su wanda bai fi minti 30 ba in ma ya kai. Haka ake zuba musu karatu har sai ƙarfe 10 na dare ake gama. Gobe da safe ma ƙarfe 7, ba late, ba African time. Haka akwai buƙatun su a huta, wanda shi ma chief imam da ya dawo ya yi fama da mura sosai, wanda har murya shi ba ta fita. Amma alhamdulillah ya samu sauƙi, kuma muna sa ran kila ko ya shigo gari ko kuma yana kan hanya. Muna fatan Allah ya iso da su lafiya. To, tunda ya roƙa ya ce a yi haƙuri mu ci gaba da karatu kafin sati mai zuwa ci gaba, sai na ga tunda mun karanta kiran sallah kuma har ni magana akan sigogi na kiran sallah da ake da su guda uku, haka ne, da yawan kalmomin da ke cikin kowace siga, idan ba za a manta ba mun kammala. To, akwai bayanai kuma akan kurakurai da suke faɗawa a cikin kiran sallah da kuma iƙama, wanda da yawa daga cikin masu kiran sallah suke afkar da waɗannan kurakuran. Shi asali a shari'a kiran sallan ya zo ba kuskure a cikinsa, yadda ruwayar nan ta zo, to haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan ruwayar, aka yi tabbatar da wannan mafarkin cewa mafarki ne na gaskiya. Kuma haka nan a ruwaya ta biyu haka Abi Mahdura ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ku koyar da ni sunnan kiran sallah." Annabi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama goshina sai yake koyar, ya koyar da shi kiran sallah wanda yake da tarji'i. To yadda yake a sunna haka yake daidai. To amma da yawa daga cikin masu kiran sallah suna aukar da wasu kurakurai a cikin kiran sallan, wanda ko saboda rashin ilimi koyon kiran sallan a ilmance, ko kuma saboda son zuciya da son burgewa har a kai ga yin sallan da ya wuce gona da iri. Mu kurakurai a cikin kiran sallah yana da kashi-kashi. Akwai kuskuren da ƙaramin kuskure ne, akwai kuskuren da yake babban kuskure ne, akwai kuskuren da ma mutum na samun zunubi da aikata shi a cikin kiran sallah. Don haka na ga bari mu ɗauki littafin wannan malamin, duk da karatun yau ne kawai za mu yi shi. Akwai Sheikh Wahid bin Ali bin Abdulsalam Bali. Wannan bawan Allah ya yi hidima sosai ga musulunci wajen zaƙulo kurakurai da al'umma suke a wajen ɓangarori na ibada, domin ya faɗakar da su domin gyarawa. Wannan littafin da ya rubuta shine littafi na uku, risala ta uku ce, wanda ya mata suna 80 khata'an fil adhan wal iqama. Kurakurai guda 80 ne malam ya tsaya ya tantance su, ya ce wanda wayannan kurakuran guda 80 suna faruwa ne a cikin kiran sallah da iqama. Su ne tattara su a wuri ɗaya, littafi ya risala kansu, wanda kafin wannan littafin ya yi risala, ya yi littafi mai suna 80 khata'an fil aqida, kurakurai 80 da suke faruwa da suke aukuwa a cikin al'amarin da ya shafi aqida, tauhidi.
Ina fata an fahimci da kyau, wanda abubuwa ne wanda mutane sukan aikata su ko sukan furta su ba tare da sun ba su wani damuwa ba a kalmomin nan, kuma kalmomi ne da suke jefa mutum cikin hatsarin da zai iya fita a musulunci bai sani ba. To ire-iren wayannan abubuwan su ne malam ya tattaro wayannan kurakuran guda 80 ya yi risala a kanta. Ita ce risala ta farko. Sai risala ta biyu shine tis'un wa tis'una khata'an fil tahara. Akwai kurakurai guda 99 da malam ya tattaro su, wanda su kuma suna faruwa ne a cikin abin da ya shafi tsarki. Ina fata an fahimci da kyau. Da haka sai ya zama to wannan littafin shine risalarsa ta uku da yi, wanda ya masa suna kurakurai 80, wato 80 khata'an fil adhan wal iqama, kurakurai 80 da suke aukuwa a cikin kiran sallah da kuma tada iqama. Allah shine mafi sanin daidai. Malam ya ce na farko zan fara kai tsaye, sai ce kuskure na farko daga cikin kuskure 80 da malam ya lissafa shine istimraru fil bai'i wa shara'i wal amal ba'da al adhan. Yana daga cikin kuskure da al'umma ke yi wanda yana dangantaka da abin da ya shafi kiran sallah, shine wanda suke sauraron kiran sallah su ci gaba da saya ko sayarwa ko aikata wani aiki bayan kuma suna jin kiran sallah. Wanda da yawan mu, wane ne wanda bai faɗa cikin wannan kuskuren? Da yawan mu, waye bai faɗa cikin wannan kuskuren? To yana daga cikin rahamar Allah, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kira sallah a rayuwarsa ba. Da wasu ke ganin cewa wai ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi limanci ne saboda limanci shi ya fi falala akan kiran sallah. Ba haka ba ne. Yana daga cikin rahamar Allah da tausayi na Ubangiji yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zaɓi kiran sallah ba sai zaɓi limanci. Saboda kiran sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kira ka, zai kiran sallah ya kira ka kuma ka ci gaba da sai da wani abu ko sayan wani abu ko yin wani aiki ka ki amsa wani kiran, da mutum ka kafirci ya hau kanshi a lokacin. Da baya da zai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ka ya ce hayya ala sala, ya kuma kira ka hayya ala fala, sannan kuma ka je ka doge da wani kasuwanci ko wani aiki, sannan kuma ka ce kana nan a cikin musulunci. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku da suka imani, ku ansa kiran Allah da kuma manzon Allah idan manzon Allah ya muku kira zuwa ga abin da zai rayar da ku. Sallah tana rayar da zukatan al'umma ko ba musulmi ko ba ta rayarwa. To wannan yana daga cikin tausayi da kuma hikima da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kira sallah ba. Ina fata an fahimci da kyau. Da haka dogewa da saya wani abu ko sayar da wani abu, sayan wani abu ko sayar da wani abu, kaga ya shafi mai saya da kuma mai ne mai sayarwa, ko kuma aikata wani aiki, aikin nan na kamfani ne, aiki matuƙar mutum yana da ikon da zai iya barin wannan aikin, aiki ne na gona, aiki ne na abu, ga mai kiran sallah ya kira ka ya ce hayya ala sala, sannan ka doge da wannan aikin nan. Ya ce wannan yana daga cikin kuskure na farko da malam ya fara sanya a cikin wannan littafinsa. Malam sai ci gaba da bayani kamar haka, ya ce wa minan nasi man yasma'u al-adhan, daga cikin mutane akwai wanda ake samu zaka suna jin kiran sallah, wa huwa mashghulun bi bai'in, alhali shi kuma ya shagaltu da sayar wani abu, aw shara'in ko kuma sayar ko saya, aw amalin ko kuma ya shagaltu da aikata wani aiki, fa yadhullu fi amalihi, mutum ya ci gaba da dogewa a cikin wannan aikin da yake aikata ba zai bari ba, wala yulabbi nidaa, bai amsa wannan kiran da mai kiran sallah ya kira shi, wa yati li salawati salatu, kuma ya zo ga wannan sallah. Malam ya ce wa hadha khata'un fahish, wannan mummunan kuskure ne da musulmi ke aikata a rayuwarsa. Kai bal yanbaghi an yatruka ma fi kullum min mashagil duniya, kai ya zama wajibi ga mutum ya bar duk wani abu da zai iya shigaltar da shi daga cikin abin da shafi al'amuran duniya, wa yulabbi nida Allah, ya amsa kiran Allah, alladhi yamliku duniya, wanda Allah shi ke mallakar duniya, wal akhirah, da kuma lahira. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka imani, idza nudiya lis salati min yawmil juma'a, idan an yi kiran sallah domin ranar juma'a, Fas'au ila dhikrillahi, ku tafi zuwa, ku gaggawa ku tafi zuwa wajen ambaton Allah, shine wannan sallan da aka kira ku. Wa dharul bai', ku bar dukkan wani ciniki, saya da sayarwa. Zalikum khairul lakum, barin ciniki, saya da sayarwa da dukkan wani aiki, ku tafi zuwa ga wannan kiran, zuwa ga wannan sallar da aka kira ku, shine yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance mutane ne masu sani. Suratul Juma'a, aya ta 9. To wannan aya tana magana ne akan sallar Juma'a. Sai malam ya ce wa qasa ba'd ulama ala al-jum'ati bi baqi salawat. Sai wasu daga cikin malamai sai suka yi kiyasi akan wannan kiran da aka yi, kiran sallar Juma'a, suka ce ai haka sauran sallolin su ma idan an kira su mutum ya bar abin da yake yi, matuƙar yana da ikon barin wannan abin a lokacin da ya kamata. Sai ya kawo hadisi, malaka cewa an Ibn Abbas, an samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amince Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce, man sami'a nida, duk wanda ya ji kiran sallah, falam ya'tihi, bai zo ga wannan sallan da aka kira shi ba, fala salata lahu, bai da sallan ko yayi wannan sallan, illa min uzri, sai dai in akwai wani uzuri ne wanda uzuri karɓaɓɓe a shari'a da ta hana shi amsa na kiran sallah. Wace wannan hadisi ne na sahihun, rawahu Ibn Majah, yana cikin Sahih Ibn Majah, hadisi na 793, wa sahahu al-Hakim wa Zahabi wa Albani fi Irwa al-Ghalil, mujalladi na biyu, hadisi na 337. Wannan hadisin ya zo a cikin su. Malam ce fa idza sami'ta munadi, ya kai mai sauraro, ya kai musulmi, to idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allah shine mafi girma, fanfad bi yadayka min shawagil duniya, to ka karkaba hannunka daga jin wannan kiran da dukkan wani abu da ya shafi na shagalar duniya ne. Ka bar buga wani TV game da kake yi, ka bar aikata wani duk wani abu da kake a Facebook, ka fita daga TikTok, ka fita daga Instagram, ka fita daga dukkan wani abu da kake wanda ke shagaltarwa daga cikin shagalar duniya ne. Kai hatta sana'ar ka da kake yi, ka ƙoƙari ka rufe sana'ar ka, je ka jahaza kanka domin tsaya ga Ubangijinka. Ka je ka tattali kanka wajen yin tsarki da kuma yin na alola, sannan ka shigo masallaci ka yi nafila, ka jira shigo liman ka yi sallah. Malam yake cewa fanfad biyadika min shawagil duniya alhaqira arradiya, wannan duniya wanda take wulakantacca, wanda take mafi kaskanci, lituhayyi nafsaka liwuqufi bayna yaday rabbil bariya, domin ka wato ka shirya kanka don tsayuwa gaban ubangijin talikai albariya. Fatrikis asghar, ka rabu da abin da yake shine mafi kankanci, litaqifa bayna yaday al-akbar, domin ka tsaya gaban wanda yafi komai girma, shine Allah. Malam sai ce fallahu akbar min malin tanshagilu bihi, ka sani ya kai bawan Allah, Allah shine mafi girma sama da dukiyar da kake shagaltuwa da ita. Wallahu akbar min wazifatin tatlaha biha, ya ce Allah shine mafi girma sama da kasuwa nan aiki na wazifa, aiki na gwamnati da kake tinkawo da shi. Wallahu akbar min mazra'atin tanshagilu biha, Allah shine mafi girma sama da wannan gonar da kake shagaltuwa da ita. Wallahu akbar min tijaratin tanshagilu biha, Allah shine mafi girma sama da wannan kasuwancin nan da kake yi a cikin shagonka wanda ka shagaltu da shi, ana zuwa ana siya, ana ba kuɗi, kana karɓa, kana tarawa. Allahu akbar min kulli shay, Allah shine mafi girma game da komai. Shine ma'ana Allahu akbar, Allahu akbar ake ga maka, domin ka miladan na tunatar da kai ka sani Allah shine mafi girma akan duk abin da ke gabanka. Ina fata an fahimci da kyau. Allah ya ce wa'alam, ka sani, annaka idza hayyata nafsaka, ya kai bawan Allah, idan ka tattali, idan ka shirya kanka, ka tattali kanka, wa naqaita qalbika, ka tsabtace zuciyarka, wa ahsanta bayna yaday Allah wuqufika, kuma ka kyauta tsayuwanka gaban Ubangijinka Allah, fa inna Allah yuhawwinu alayka alwuquf bayna yadayhi yawm al-ard al-akbar, to Allah zai sauƙaƙa maka tsayuwan nan da za a yi mai bala'in tsanani Na ranar tashin alkiyama da za a yi ranar yawmul akbar, ce ranar mafi girma. Wannan ranar da take da bala'i, ranar da za a zo da rana kusa da kawunan mutane, ranar da za a tsaya lokaci mai tsawo, lokacin da Allah subhanahu wataala zai ce limanil mulkul yawm, wane ne wanda ke da mulki a yau? Ranar da mutane za su koyar da kansu, a wani ruwaya sai an yi kuma shekara 40 mutane sun koyar da kansu, ba wanda ya iya ba mu Allah amsa. Sannan Allah ce lillahi rabbil alamin, wato mulki ga Allah yake, ubangijin talikai. To idan ka ƙoƙari ka tattali rayuwarka, ka tsaftace zuciyarka, sannan kuma ka kyauta tsayuwarka gaban Ubangiji da kake a sallah, to Allah zai sauƙaƙe maka masifa da bala'i na wannan rana. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi, wannan ranar ne wanda dan uwa mutum ke guje ma dan uwansa, wa ummihi wa abihi, ranar da mutum ke guje ma mamarsa da babansa. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani, illa man atallaha bi qalbin salim, ko sai wanda ya zo ma Allah da zuciya tsaftatatta ko kubatatta. Yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam, ranan da sama za ta tsatsage da giragizai. Wa nunazzilu al-mala'ikata tanzila, kuma za a sassaukar da mala'iku sassaukarwa ranar alkiyama. Yawma tarawnaha, wanda ita wannan ranar tashi alkiyama rana ce wacce za ku ganta, ta zahalu kullu murdi'atin amma arda'at, kowace mai shayarwa za ta tashi ta jefar da abin da take shayarwa, ta tashi ta gudu. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranan da za a canza wannan ƙasar da muke takawa, ba wannan ƙasar ba, za a canza ta da wata ƙasa, was samawat, da sammai. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, rana ne wanda harsunansu za su ba da shaida a kansu. Alsinatuhum, harshen ka zai ba da shaida, ko harshen za su ba da shaida a kawunansu, wa aidiyahum, da hannayensu, wa arjulahum, da kafafuwansu, bima kanu ya'malun. Yawma hum barizun, ranan da mutane za su taho zuwa ga Ubangiji, la yakhfa 'ala Allah minhum shay, ranan nan babu wani abu da ke koyi ma Allah. Yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, ranan ne fa mutum zai dinga tunanin menene ya aikata. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranan da wata rai ba ta iya mallaka ma wata rai da komai. Ina fata an fahimci kyau. Yace yawma yakunu nasu kal farashin mabsus, ranan da mutane za su kasance kamar fari abin watsuwa. Don haka malam ya ce to wannan duk bayan da ya maka, idan kai ƙoƙari da an kira ka sallah, kai ƙoƙari ka je ka shirya kanka, ka jahaza kanka, ka yi tsarki, ka kyautata tsarkinka, kuma kai alola, ka kyautata alolanka, ka shigo masallaci, kai raka'an ka guda biyu, kana jira malimin ya shigo a yi sallah. To idan ka kyautata wannan, to Allah subhanahu ta'ala zai sauƙaƙa maka dukkan masifu da bala'i na wa'annan ranar alkiyama, ranar da aka lissafo ɗin nan gaba ɗaya. To wannan shine kuskure na farko da malam ya faɗa mana, abin da mutane suke kasancewa kai shine ci gaba da saya da sayarwa idan bayan an kira sallah. Sai kuskure na biyu da yake faruwa a cikin kiran sallah, wanda wasu daga cikin masu kiran sallah suke aukar da shi, wanda yawanci baya faruwa a cikin ko ana samun shi ma a nan ɓangarorin irin nan ƙasashen, shi ma ana samun irin matsalolin. Malam ce shine qira'atul qur'ani fi mukabbirat as-sauti qabla al-fajr, shine karatun alqur'ani a loudspeakers kafin fitowar alfijir, musamman da Ramadan. Ko ba yi? Daga kawai ladani daga gama kiran sallah na farko ko sai danna muku kira, ko shi ya riƙe loudspeaker ya ta karatun alqur'ani, ko kuma ya sanya muku MP3 mai qur'ani, ko ya sa loudspeaker ya buɗe karatun qur'ani ya ta lokacin. Wani lokacin ne yake dan yin sallan shi, raka'o'in sa, dan tahajjud din shi a lokacin. Wani a lokacin ne yake yin tasbihin sa, an fahimta? Wani kuma a lokacin mara lafiya ne, kila lokacin ne zafin ciwo ya dan saukan masa, yake son bacci ya ɗauke shi a wannan lokacin. Kuma akwai wannan lokacin kuma kila a nan kusa da masallacin akwai yaron da kila ya kwana yana ciwon cibiya, ko yana ciwon ciki, ko yana ciwon kai, jariri, uwar ta rasa yadda za ta da shi, ta lallashi shi. Kila sai a lokacin nan ne ciwo ya dan lafa ma wannan yaron, ya dan samu bacci. Kai kuma ka zo ka buɗe karatun Qur'ani, wannan sautin nan ya hana yaron baccin, ka cutar da yaron kuma ka cutar da uwar, domin a lokacin da zaran dan abin da ke damun shi ya lafa, ya fara bacci, ta fi kowa farin ciki a wani lokacin. Kun yarda da ni? Eh, Ku tambayi iyaye mata a gida, za su gaya muku. Allah ya sa na sani. Na? Wala malam Sani bana jan da cewa. Eh. Shi ma duka duk za a yi wanda duk akwai wannan lokacin sallan tahajjud ba. Malam sai ke cewa babul mu'azzinina, ba kowane mai kiran sallah ba ne, sai ce wasu daga cikin masu kiran sallah. Hadahumullahu, malam ya musu addu'a ya ce Allah ya shiryar da su. Yaftahuna alqur'ana al'abra al-mukabbirat as-sawt, suna buɗe qur'ani ta loudspeakers qabla al-fajr, kafin fitowar al-fajr, fil masajid, a cikin masallatai. Fa yaqa'una fi iddatin mukhalafat, sai kaga sun fada cikin kurakurai da dama. Daga cikin kurakuran da suke fadawa shine ibtada'u shay'an lam yakun ala ahad nabi sallallahu alaihi wasallam. Ku masu kiran sallah da kuke wannan abun nan, kun farar da wata bid'a wanda bata kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, kuma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa kullu muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkirarren al'amari aka zo aka hada shi da addini, to wannan bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bata, kowace bid'a bata ce. Wa kullu dalalatin fi nar, kuma kowace bata ƙarshen ta zuwa wuta ne idan ba a tuba ba. Malam yake cewa abu na biyu shine at-tashwish ala al-mujtahidin ala al-mutahajjidin. Wannan karatun Qur'anin da ka buɗe zai zamanto yana tashwishi, yana ɗauke hankali a wajen masu yin tahajjudi a wannan lokacin. Mutum yana ƙoƙarin yana karatun Qur'ani, yana ƙoƙarin ya concentrating, ya mai da hankali akan abin da yake yi domin ya samar da khushu'i a cikin sallarsa, sai ka zo kana shigo masa da wani karatu a cikin karatunsa. Hankalinsa wanne zai koma, akan karatun naka da ke tasowa a lasfikan ka, ko shi akan wanda yake yi? Ka sanya masa tashwishi kenan. Ina fata an fahimci da kyau. Wa alaikum salam. Da Allah kaɗan mako kusa, wallahi ba na ji sosai. Wannan karatun da nake muku ya fara tuna mu asiri, kun fara gane cewa ba na jin magana sosai ko?
Wani malami yana sa karatu kullum a gaban ke zaune a yana kawo can.
Amma dai ya haƙuri, ya haƙuri. Ba sai ka ce mana ga wani ba, ya ka siffanta shi ba. Eh. Ka dai gane yana nan kuskuren ko? To tun da ka gane, yanzu ka masa nasiha.
Na man nasiha ke, ba ce man nasiha.
A ƙara.
An kira sallah asuba sai ya fara wa'azi. Kuma inda ke wa'azi na wajen kusan rabin kilomita kana zuwa.
A samu wani wanda zai yi wa'azi, bai ƙi ji ba. Eh. A samu wani insha Allah ko wanda zai masa ya ji. Tunda haka ce ɗalibin malam wane ne, to a haɗa shi da malam wane nan. In dai ɗalibin arziki ne zai saurari maganar malam wane. Haka ne? Eh. Sai ke cewa qa'imi, kana shigar da tashwishi akwai wanda suke tahajjudi da kuma wanda suke tsayuwan dare. Fa takhtalita alaihim qira'atuhum, sai ka dinga cuɗa musu karatunsu da suke na karatun alqur'ani. Wa tadakhala alaihim tasabihi, in kuma tasbihi ne ma ko wazi, sai ka ji kana shigar musu da tasbihin ka ko yana shiga cikin tasbihin su. Wa da'awati wa min aswati mukabbira, da kuma wa'azin da'awoyi da wa'azuka da addu'o'i da suke yi daga wannan loudspeakers ɗin. Zaka wannan shi ma kuskure ne. Kuskure na uku shine akwai iz'ajul marda, akwai wato tsanantawa, iz'ajul marda, takurawa mara lafiya. Mara lafiya yana neman ya kwanta ya bacci, ya sha magani, kai kuma ka zo ka buɗe loudspeaker sai karatu kake ko kana wa'azi, wannan kuskure ne. Wal atfal, da ƙananan yara, alladhi la yajibu alaihim shuhud jama'at, wanda su zuwa jam'i bai wajaba a kansu ba. Fa in qalu, masu wannan bid'ar idan sun ce innama nuqidhu an-nasa lis-salati, ai muna tayar da mutane ne daga sallah. Wannan karatun da muke yi ko wannan wa'azin da muke muna yi ne don mutane su tashi daga sallah, su tashi su yi sallar asuba. Naqulu, sai mu ba su amsa, la yanbaghi an tuqidhuhum bi shay'in ghayr mashru'. To ai bai halasta ku da su bacci daga abin da bai halatta a cikin shari'a ba.
Ba da shi wanda ba shi aka shar'anta a yi haka ba. Fa in qalu wa hal al-qur'anu ghayru mashru', to in suka ce, suna iya tambaya idan aka faɗa musu aka ce, a to karatun Qur'anin ba a shar'anta ba ne, ba abu ne wanda aka shar'anta a yi shi. Naqulu, sai mu ba su amsa mu ce musu alqur'anu mashru', ai Qur'ani abun shar'anta ne, shari'a ta shar'anta a karanta alqur'ani, wa tilawatuhu mustahabba, kuma karatun alqur'ani abun soyuwa ne. Walakin kayfiyatu ghayr mashru'a, sai dai yadda ku kuke yi a lokacin da kuke ghayr mashru'iyya, ba shar'anta a lokacin ba. Haythu lam ya'mur an-nabi sallallahu alaihi wasallam Bilalan an yas'ada fawqa al-masjid qabla al-fajr, ta yadda ba a taɓa samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurci Bilal ya hau saman masallaci ya qabla al-fajr, kafin al-fajr ba, wa yaqra qur'anan, ya karanta al-qur'ani bi sautin murtafi, da sauti maɗaukaki, mislu sauti fil adhan, kamar yadda ke daga murya a kiran sallah. Ba taɓa samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Bilal wannan umarni yayi ba. To tunda Annabi bai yi ba, kuma bai ce Bilal yayi ba, kuma ba samu wani sahabi yayi ba, kun ga wannan bai zama to abu ne wanda aka shar'anta shi ba kenan. Fatabayyana anna hadha muhdathatun wa bid'a, sai da hakan za mu gane cewa lalle wannan abin da kuke yi kirkira ne da bid'a. Fa in qalu, idan to suka muna tambaya, in muna musu wa'azi sai suka muna tambaya suka ce, to kaifa nuqidhu nas, to tunda kun ce kada mu karanta Qur'ani, kun ce kada mu yi wa'azi a wannan lokacin bayan alfijir, to da ta yaya kuke son mu tada mutane daga bacci? Naqulu, sai mu ba su amsa mu ce aiqizuhum bil mashru'i thabit faqat, ku tada mutane daga bacci bil mashru'i thabit, da abin da ya tabbata a shari'a kawai, kar ku kawo abin da ba shi ba. Fa in qalu wa ma huwa, idan suka tambaye mu suka ce, to menene wannan abin da aka shar'anta mu tada mutane bacci? Sai mu ce kunna, sai mu ce musu al adhan al fajr al awwal, ku kira sallan alfijir na farko, da shi aka ce a tada mutane bacci, wa thumma Thani, sannan kuma kiran sallah na biyu. Hadha huwa thabitu an annabi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan shine ya tabbata daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa khairul huda hudan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma mafi alkhairin shiriya shine shiryarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf, ya ce duk wani alkhairi ana samun shi ne a wurin bin salaf, su ne wanda suke qurunul mufaddala, karnin wannan da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, sannan waɗanda suka biyo bayan su tabi'ai, sannan wanda suka biyo bayan su wato tabi'u tabi'ina. Duk in kana neman shari'a to yana cikin abin da aka samu daga wurin su. Wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf, ya ce kuma sharri yana cikin duk abin da malaman baya ko 'yan baya suka zo suka kirkira suka jingina shi a cikin addini. Fa in qalu, idan to suka ce muna, wa ma za ta qulu fi qawli ta'ala, to tunda kun ce haka ga ayar Qur'ani, to ita me za ku ce akan ta? Gashi a cikin Alqur'ani Allah ya ce wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Amma da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a Qur'ani a cikin wannan sura ta Isra'i aya ta 77 8, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qur'an al-fajr, kuma al-Qur'ani na al-fajr, inna qur'an al-fajr, lallai wato Qur'anin da ake karanta lokacin al-fajr, kana mashhudan, ya zamanto abin shaidawa ne, abin shaidawa ne. Naqulu, sai mu ce musu akan wannan aya da kuke son ku kafa mana hujja da ita, to al-maqsudu bi qur'an al-fajr, abin da ake nufi da al-qur'an al-fajr a wannan ayan shine al-qur'an alladhi yaqra'u al-imam fi salat al-fajr, ai ana magana akan al-qur'anin da shi liman ke karantawa a sallar al-fajr ne, ba wai ku karatun da kuke sa a lasfika ba kafin fitowar al-fajr ba. Amsa kenan. An fahimta ko? Domin wannan karatun nan sallan alfijir ɗin nan da ake yi a cikin jam'i, liman ke karatu, tashhaduhu mala'ikatul layl, mala'ikun da suka zo suke duba ayyukan bayi cikin dare suna zuwa su ma ai sallan asuban nan da su, wa mala'ikatul nahar, da kuma waɗanda za su yi aikin duba aikin bayi da rana, su ma da su ake sallan asuba. Wannan sun yi dare sun zo an yi sallan asuba da su za su tafi, wannan su kuma sun zo za su karɓa aiki, su kuma su ma su sallan asuba. An fahimta ko? Shine ma'anan inna qur'an fajr kana mashhuda.
Qala Ibn Kathir, Imam Ibn Kathir rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya ce wa Qur'an al-fajr, ma'anar wannan kalma a cikin wannan aya Qur'an al-fajr, ya'ani salatul fajr, ita kanta sallar al-fajr din ita ce Allah yake nufi Qur'an al-fajr. Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, Allah ya masa rahama, ya ce wa Qur'an al-fajr, wannan ayar, wannan kalma wa Qur'an al-fajr da Allah ya faɗi a cikin wannan aya, ay salatu subh, ita kanta sallar asuban ne. Saboda duka dai abu ɗaya suke nufi. Shi wa kawai shi Imam Ibn Kathir a tafsirin sa ya ce Qur'an al-fajr ay salatul fajr, shi kuma Qurtubi a tafsirin sa ya ce ay salatu subh ake nufi. Duk abu ɗaya suke nufi. Wa qad wa qala, thumma qala, sannan Imam Qurtubi ya ce wa qad istaqarra amal Madina ala istihbab italat al-qira'a fi salati subhi qadaran la yadurru biman khalfahu. Yace ya tabbata a cikin aikin mutanen Madina ana son limami ya tsawaita karatu a cikin sallan asuba, qadaran la yadurru biman khalfahu, amma gwargwadon yadda na bayansa ba su cutu ba. ثم قال, sannan har ila yau Imam Qurtubi ya ƙara cewa Qur'an al-fajr abin da ake nufi dalilin ala anna salat an la salata illa bi qira'a. Yace wannan kalmar tana kuma ƙara dalili ce da ke nuna cewa duk sallan da ba a yi mata karatun Qur'ani ba to babu sallah. Li'annahu musamma salatu Qur'an, domin ya ce domin Allah subhanahu wa ta'ala summiyar salata al-Qur'an, ya kira sallan asuba wa Qur'anan a nan wajen. Intaha kalamu. Wannan shine bayanin da malam ya tsaya a cikin wannan kuskure na uku da muka karanta ko. Sai kuskure na huɗu zan tsallake shi, da kuskure na biyar. Na son mu tattauna abin da ya fi aukuwa a cikin al'ummar da muke rayuwa da su, wanda da an faɗi kuskuren ka san eh wannan yana faruwa. Bari mu tsallaka mu je kuskure na shida da malamin magana, shine idkhal hamzatul istifham ala lafz jalala. Shine a wajen kiran sallah akan samu ladanai sukan yi kuskure, sai su shigar da hamzatul istifham, su shigar da hamza ta neman fahimta, hamza ta tambaya a sunan Allah, shine fi lafzul jalala, a sunan Allah. Kamar misalin me kenan? Ce ba'd mu'azzinin yadkhuluna hamzatul istifham ala lafzul jalala fa yaqulu, sai ka ji suna faɗin Allahu akbar. Akwai da yawa saura da zaka ji wani mai kiran sallah in zai kiran sallah, wannan hamzan ta farko ta Allahu akbar, sai ya ja hamzan, sai ba sai mai tamaddi, sai ka je Allahu akbar. To idan mai kiran sallah ya ce Allahu maimakon Allahu, sai ce Allahu, to ya canja ma'ana da abin da ake nufi a wurin. Fa yakunu ma'ana, ma'anar da ya faɗi a nan sai kasance halillahu akbar am la, wai Allah shine mai girma, shine fi girma ko ba shi ba ne? Kaga akwai kuskure a nan ko babu? Eh, sai malam ya ce wa hadha la yajuz an yutqa bihi muslim. Yace wannan kwata kwata ma bai halasta musulmi yayi furuci da wannan kalmar, domin kuskure ne babba. Kalma ce wadda take ba da labarin cewa Allah shine wanda yake mafi girma sama da kowa. To kai kuma ka tsaya kana tambayar mutane wai Allah shine mafi girman nan ko ba shi ba ne? Kaga wannan babban kuskure ne. Sai ce qul Imam Nawawi, Imam Nawawi ya faɗi rahimahullah, ya ce al-madhhab as-sahih al-mashhur, ya ce mazhabi wanda ke mafi inganta, wanda fi shahara, annahu yustahabbu an ya'ti bi takbirati al-ihrami bi sur'atin wa la yamudduha. Yace abin da yafi shahara a dukkan wajen malamai shine ana son limami ko kuma ladani ko wanda zai tada sallah shi kadai ya faɗi kabbara haraman nan, ya faɗe ta da sauri ba tare da ya yi mata maddi ba. Abin da aka fi so kenan. An fahimta ko? Shine wannan Allahu akbar. Kaga an ja shi ko ba ja shi ba? An ja ko ba ja ba, Usman? To ba a so haka. Abin da ya fi tabbata a wajen malamai, ba a son wannan jan, domin wannan salon jan shi ke sa mutum ya auka wurin kuskura.
Idan ya yawaita, maimakon Allahu akbar, sai ka gama wajen yin sallah sai ka ji mai tada yana cewa Allahu akbar. To wannan babban wannan kuskure shi fi kowane tsanani. Na fata fahimci, a nan wurin babu ja gaba ɗaya, maddi ne na ɗabi'a a lafzul jalala, saboda ba a son ka ja shi saman ja biyu. Kawai ka faɗi Allahu akbar, Allahu akbar, shi ne daidai kawai abin da ake son kai. Limami kare ja, ladani kare ja. Amma saboda salo da sallacewa da muke yi, Allah shi ya fi mana. Sai ne sai ku ce ai kai kaɗai ke da littafin ka. Wasahihu na karanta nan. Ya ce abin da ya fi inganci shine an ya ƙula ya faɗi Allahu akbar bidunil maddi, ba tare da yayi ja ba, hatta la yanqalibul ma'ana, har in ka zo in kai ja, jan nan da zaka yi zai sa ma'anar Allahu akbar ta canza. Sai kuskure na bakwai daga cikin kuskuren da ke faruwa a cikin kiran sallah ko iqama shine idkhalul hamzatul istifham ala lafzil akbar, shine shigar da hamza ta if ne, hamza ta istifham akan akbar. Can ana maganar shigar da hamza istifham akan Allahu, kakkace Allahu saboda neman yin salo da ƙoƙarin daɗaɗawa da zaƙaƙa muryarka. To sannan na biyu kuma haka nan wajen akbar ɗin shi ma kakka shigar da wannan hamza ta akbar, kakka ja wannan hamza ita ma ta koma akbar. An fahimta? Allahu akbar, wani kuma Allahu akbar. To shi ma wannan kuskure, ka ja wancan nan ma ka ja, ka sa hamzatul istifham a wajen lafzul jalala, sannan wajen akbar ɗin shi ma ka sa lafzul jalala. Wannan duk kuskure ne, ai ƙoƙari a kiyaye. Yace ba'd al-mu'adhdhinina yadkhulu hamzatul istifham ala lafzi akbar fa yaqulu akbar. Wannan duk kuskure ne. Fa yakunu al-ma'na hal huwa akbar, shi shine babban. Kaga wato kuskure kaɗan, abu kaɗan da za ka canza sai ka ga ka ɓata dukkan ma'anar abin da kamar ita kalmar akbar ɗin za mu zo nan gaba, ina ga lokaci da zai ba mu inda shi malamin zai ƙara faɗa mana ita kanta, banda hamza ɗin da yawanci ake samun kuskure a wajen wasu ladanan cewa su ja ta maimakon akbar sai a ja ta a ce akbar. Wannan kuskure ne shi ma. Sannan ita ma ɗin akbar ɗin, bar ɗin, ita ma jan ba'un ɗin a sa mata alif maddi, shi ma kuskure ne. Ina fata an fahimci ko. Allah kuskuren zai iya zuwa kusan wajen guda huɗu a wannan kalmar akbar ɗin ko kuma duk masu kiran sallar suna yi, mafi yawanci masu kiran, ba duka ba, afwan. An fahimta ko? Wajen akbar ɗin nan akwai wanda zaka ji su ko suna kiran sallah ko a unguwan ku, ko wanda zaka ji na ce Allahu akbar ko Allahu akbar, Allahu akbar. An fahimta ko? Wani ma akbar zaka ji na cewa, wani ma ya ce ma akbar. To kurakuran suna da yawa. Asali hamza ne fataha a, sai kafin sukun, ak kawai zaka ce akbar, ba'u fataha ra'u sukun bar, akbar, Allahu akbar. Amma da ka ce Allahu akbar, kuma da yawa masu kiran sallah musamman a nan ƙasa wasu zaka je akwai wani kuskure, ka saurara ka ji Allahu akbar, bar akbar, maimakon akbar an ce akbar. To me kuskuren da ke nan wurin shine idan ka ce Allahu akbar, ka ce Allah shine mafi girma. In ka ce Allahu akbar, Allah shine ganguna, wal iyazu billah. Domin akbar tare da jan ba'un, idan ka sa ma alif madi ka ce akbar, jam'i ne na kabar.
Shi kuma kabar shine ƙabarun ganga. To jam'in ganga shine akbarun, akbarun. To da ka ga kiran sallah ko ta da kama ka ce Allahu akbar, to ka ce fa Allah shine ganguna, wal iyadu billah. To wannan shi ma yana cikin kuskure mai girma wanda yana faruwa a cikin masu kiran sallah, wanda sai an ƙoƙari an kiya. Shi yasa a farkon karatun mu nake ce muku kiran sallah ibada ce wanda sai an koyi ta. Ba ibada ce ko dan ka tashi ka ji ana yi bakin kana yaro sai ka haddace. To dan ka haddace, ka san ka'idojin yin ta. Ina fata an fahimci da kyau. Za ka kaji ko ana wajen Allahu akbar, wajen akbar, Allahu akbar, kusan idan ba a kiyaye ba kusan kurakurai tsakanin biyar zuwa shida ne suke afkuwa a wurin. Kakka ce Allahu, kakka ce kuma akbar, sannan kakka ce kuma akbar, kakka ce kuma akhbar. Aka za ka ji wani saboda ƙoƙarin zaƙewa da sanya ga ya inganta, maimakon kafin ɗin ma sai ka ji an ce akhbar, an maida ta kha'u, Allahu akbar. Ni na san wanda ke kiran wannan kiran sallar, har a lokacin da ke cewa da ina da iko da na hana shi kiran sallar, domin Allahu akbar yake cewa. Shi kuma akbar kaga menene yake a daga khabar ne ko khabar labari, akhbar abin da yafi labari. Suna ka Allah ya ba mu iko kiyaye. Suna da yawa gyare-gyare, ba sai na iram idan bai gyaru ba. Shi wajen kuskure idan aka yi ƙoƙarin gyarawa, idan har mai kiran nan ya kasa gyarawa kuma akwai wanda zai kira fiye da yadda shi zai kira, to gwanda a sa wanda zai kira da kyau sama da shi, domin ibada fa ba wasa ba ce. Ina fata an fahimci da kyau. Amma wani lokacin akan samu wani wanda bai iya faɗin wani harafi ne, ba bai iya faɗi ba ne, ba jahilci ba ne. Akwai bambanci tsakanin rashin iya furta wani harafi a harshe da kuma rashin iyawan shi saboda jahilci, bai koya ba. An fahimta ko? Akwai wani duk yanda za ka da shi ba zai taɓa iya ce maka sadun ba, sai dai ce maka sinu. To su wannan uzurin su daban a shari'a. Ina fata an fahimta. Malamai sun yi magana da yawa a ciki, amma tun da bamu da lokaci bari in ƙara wucewa kuskure na bakwai, inda dama ba wai rana na ba ne, da rana ta ce sai in ce to bari mu bi littafin daki daki har duk kowa ya fahimta. Na ga kawai yanzu ina zan fitar muku da kurakuran ne kawai maganar da malaman suka yi, sai ku biyo makaranta ta ranar wanda ke so sai koya a makaranta. Na bakwai, ziyaratu alfin ba'da ba'in fi akbar. Wannan na gama da shi, yanzu na gama faɗin shi, ba sai mun maimaita shi ba. Wanda muka ce akbar, an fahimta ko? Shi ma malam ya kawo shi, shine na bakwai. Sai na takwas shine hasful ha lafzul jalala wa ibdaluha wawu. A wajen Allahu, wannan hudin nan akwai waɗanda suke share hudun sai su mai da ita wawun. Maimakon Allahu akbar sai ka ji suna kiran Allahu akbar. Wannan na san abu ne nake kuna ji da yawa, ko ba ku bane? Maimakon Allahu sai ka ji ya karanta shi Allahu. To shi ma wannan kuskure ne, ba Allahu bane, Allahu bil ha'u babba damma, Allahu, ba Allahu ba. Kakka shara ha'u in ta koma wawu, kuskure ne babba. Kakka ce Allahu akbar, cewa za ka yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. An fahimta? Da yawa masu kiran sallah sukan faɗa wannan kuskuren. Saka idan ka faɗe shi ma wani abu ka faɗi daban kwata-kwata, ba Allahu ka faɗi ba. Abinda ake ce Allahu akbar, Allah ba ma ismul jalala ka kira ba, ba Allah kira ba, wani ka kira ka ce ya fi girma, wal iyadu billah. An fahimta ko?
Shine malam ke cewa wa min akhta'ihim, yana daga cikin kurakuran masu kiran sallah, annahu yubaddiluna al-ha'a wawan, suna canja ha'un ta koma wawun fi lafzi Allahu akbar, kamar na faɗa muku yanzu, fa yantiquna ha Allahu akbar maimakon Allahu akbar. Wa hadha khata'un fadih, ya ce wannan mummunan kuskure ne wanda yanbaghi al-intibahu da wanda yana ya kamata a lura da shi sosai, a kula da wannan kuskuren, li'annahu tahrifu lil ma'na lil mabni, ya ce domin wannan canzawa ne kwata kwata ga abin da aka daura, wa taghayyur lil ma'ana, da canza ma'anar gaba ɗaya, ma'ana wa ifsadu lil maqsud, da batan abin da ake nufi a wurin. Idan ka ce Allahu akbar, wada'in wurin gaba ɗaya ka canza shi, domin ba haka yake ba. Ma'anar da ke wurin ka canza ta, ba haka take ba. Abin da ake nufi da faɗin a wurin ka.